الله
إذا كيلت
كراما بالمودات تعتادني إذا فرات ولا أوقاتي. لا إلا الله،
لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أقسمت بطول أن الشيخ يميلني من داخ عنه نيل الأمورات. خليفة الله رمز الكون روح جميع الخلق واوا لأصل للوجودات. لا إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. مبرئ البرء ما بين الرموز وما ليل المدون ومنك إلى تلك المكارم لا خبان من اللبن تلك الوراثات من أهل أرومات. عزبني فاطمة فرع النبوات هذا أحمد كتم للمقامات. هذا الذي منه أرجو كل وينة إلى الفتوح وتليل المرامات. هذا الذي منه أرجو كل آوينة ليل الفتوح وتذليل المرامات. أزكى صلاتي وتسليما على سند
على آل والساب شغلي للخليل.
Allah ya sayi bulfasi amai kadamai alarasi. Allah ya sheku na barasi ka dubo zuciyar kasi ta haska ka duda nurani. Muna sallah muna san Shehu Tijani danga mun samu wake da uba kamar a ɗariƙa ba kamar tamu ana wuri kamar namu babu kamar ka Tijani. Muna sallah muna san Yani Tijani ka kama hannunmu ka kai ga Rasulu manzanmu ya taje ya je ya cece mu wurin Allah wa maulanmu ta dole ƙarar ramani. Muna sallah muna san Shehu Tijani idan an taru ran mashar a ranar zaka hau mimbar ana kamshi kamar ambar gana arziki kamar na Badar ana nuno ka Tijani. Muna sallah muna san Shehu Tijani. Allah ya Shehu Tijani, Allah ya kalmu irfani idan an zo ga wata bani ina masu bayar kasanya ne ina a cikin su Tijani. Sallah muna san Shehu Tijani a domin ni ina san ka ina ƙaunar masoyanka da dukan 'yan ɗariƙarka ina so in ji zancenka. Na'am ya Shehu Tijani. Muna sallah muna san Shehu Tijani babaitocin ta 60 ne da 'yan tara 'yan tararo ne idan an ce kowa ne ne idan yayi waƙar kuce Shehu Atiku bara ga Tijani. Allah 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 ilaha illallah ya Muhammad Rasulullah. Allah la ilaha illallah ya Allah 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 ilaha illallah Allah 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 ilaha illallah ya Muhammad Allah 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 la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah ya Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La la ilaha illallah. Allah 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 la ilaha illallah. Allah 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 La ilaha Allah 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 la ilaha illallah Allah la Allah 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 la ilaha illallah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah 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 ilaha illallah ya Muhammad Rasulullah la ilaha illallah ya Muhammad Rasulullah la ilaha illallah ya Muhammad Rasulullah Allah illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah Allah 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 la ilaha illallah ya Maulana Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma qulika wal khatim lima sabaq nasir al-qibla wala di ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar lazim salatan tahfazana wa iyalana wa khafat al-muslimin min sharri al-kuffar wa ghayrihim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.
To alhamdulillah, an saurari zikirin Harazimiya da kuma tusamma da kuma diwani na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. So alhamdulillah, insha Allah saboda yanayin lokaci za mu tafi kai tsaye wajen a sayyidi a Sheikh Muhammadu Muntaka, Sheikh Modibo Tukur, wanda zai gabatar da mana da takaitaccen tarihin Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. So bayan an yi sai a yi haƙuri, sannan a yi sallar isha, tunda ita sallar isha mun sani a lokacin ta yana da faɗi sosai, daga nan har zuwa 9, har zuwa 10, har zuwa 11 lokacin isha ne. To saboda haka kar a damu da na amma a taƙaice za a yi. Wai yana nufin cewa kar an saba sallah ƙarfe 8 a ga an kai da rabi an ce an wuce lokaci. Shi yasa muka yi mubalaga, muka ce ko 10 aka kai isha lokacin ta ne. So amma dai ba za mu kai, ba za mu wuce 8 ɗin ba insha Allah, zuwa da minti 10 insha Allah. So malam mun taƙaira da minti 30 dai insha Allah, daga nan kuma sai a ɗora abun da ya rage insha Allah. A ba shi in yi makale na nasfika baya sosai sai da ya wannan da
To kafai.
ya wannan ya riƙe masa gaskiya, samu ya riƙe wannan nauyi ne.
Sata sama kawai.
To yau to haka zai sai riƙe.
8 da nawa kenan? To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد الفاتح الكاتم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. القائل: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا. صدق الله العظيم. ‘Yan uwa masu girma, masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, masoyan Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da dukkan sauran waliyai, wala siyama shi halifa na wannan zawiya Said Muhammad Modibbo, da kuma halifa na Kaltungo da muke tare da shi a wannan waje, da halifan Modibbo Hassan Marwa da muke tare da shi a wannan wuri, da Saidi Muhammad Nura da sauran jama'ansa, da kuma dukkan alarmomi ne mahaddata Alkur'ani da suke wannan wuri, da kowa da kowa, 'yan uwana almajirai, ina mana sallama irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda yake a fili kowa ya sani cewa mun taru ne a wannan masallaci, a wannan zawiya, ba don komai ba sai don mu gode wa Allah bisa ni'imomi da ya mana wadda la tu'addu wa la tusa. A cikin manyan ni'imomin da Allah ya yi mana bayan ya halicce mu muna 'yan adam, wadda yana da iko ya halicce mu duwatsu ko ƙasa ko ƙarafa ko wani abu, ko ma bai ma halicce mu ba gaba ɗaya, Allah yana da iko akan haka. Amma duka bai yi mu waɗannan abubuwa da na ambata ba, sai yi mu a 'yan adam. Wannan kaɗai ya isa ni'ima, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala yana ce mana wa laqad karrama bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Kuma bayan ni'ima ta kasantuwar yayin mu 'yan adam, wadda su ne a cikin duk alam babu alam da ya kai alamul insi, saboda a ciki aka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya samu a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kuma samu daga cikin bayansa da suke riko da waliyan Allah, jikokin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To dukkan dai ni'ima Allah ya yi mana, ba abun da ke tattare da mu sai godiya bisa ni'imar da Allah ya yi mana ko ni'imomin da Allah ya yi mana. Kuma wannan ɗabi'a ce ta bayin Allah wadda suka san Allah, ko yaushe kafin ma su roƙi Allah buƙata ko wata roƙo na yayewar damuwa, to farkon abin da suke yi shine sai su gode wa Allah, su yabi Allah, sannan su roƙe shi. Shine abin da koda a duniyance 'yan siyasa ma suna koya wa mutane wannan. Za ga ɗan siyasa kafin ya nemi buƙata ko a nemi buƙata a wajensa, to me neman buƙatar sai ya yabe shi, sai ya faɗa cewa mai girma, in gwamna ne ko ɗan majalisa ko wane ne, sai ya yabe shi tun kafin ya zama kaza, sai da ya mana kaza, ya mana kaza, shi dalilin samar da kwalta a gu kaza, shi ya samar da gini kaza, shi ya yi kaza kafin ma ya zama wannan matsayin. Kuma gashi yanzu ya hau, shi ya kawo mana kaza, shi ya kawo mana kaza, shi ya kawo mana kaza. Sannan kuma ba mu gaji ba, mun san zai iya, muna roƙonsa ya mana kaza. Haka ake yi. To wannan halin bayan Allah ne, sufaye su ne aka san su da wannan, cewa sukan gode wa Allah bisa ni'imar da ya yi musu kafin su ma roƙe shi. Kuma annabawa su suka koya mana wannan. Idan muka duba a Annabi Yusuf ko shi ne yake cewa rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min tawili al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Kaga shine target ɗinsa, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin shine target ɗin. Amma bai fara roƙon Allah buƙatar ba sai da yawa Allah ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min tawili al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Kaga duka sai da ya yabi Allah, ya gwada Ubangiji, yayi duk abin da zai yi, sannan ya faɗi mai bukatarsa. To haka ake son bayan Allah su koya su zama, kafin su ambaci wata bukatarsu a wajen mahaliccinsu, su fito su yabi Ubangijin, su faɗi girmansa, sannan kuma su roƙi abin da suke so. To wannan shine ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya yi addu'a bai mai salati ba, ya yi gaggawa. Saboda me yasa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine babban ni'ima, shine ni'imatul uzma. To idan har kana neman abu a wajen mahaliccinka, to ya kamata ka fara biyowa ta fagen babban ni'imar Allah, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa sufaye su a wajensu idan an ce Siratul Mustaqim, Annabi Muhammadu ne, shine asalin Siratul Mustaqim. To don haka muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma kullun shi yasa shehunan mu suke cewa ku ce alhamdulillah, duka sun tattare mana abubuwan ne, ba su fede mana ba, don dai kawai ya mana sauƙi mu ci gaba da gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan ni'ima Ta samun Shehu Tijjani radiyallahu anhu ita ce ta tara mu a wannan waje, wadda jikan annabi ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma shine mai ɗariƙar mu, ɗariƙar da babu wata ɗariƙa bayan ɗariƙar Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya faɗi wannan, kuma an faɗi wannan tun tale-tale, amma yanzu mutanen zamanin nan za su ƙara fahimtar gaskiyar Shehu Tijjani, tunda har yau babu wani wanda ya zo da ɗariƙa a duniya ya yi da'awar walittaka cewa yana da ɗariƙa bayan Shehu Tijjani, babu shi. Kuma babu wadda za a karɓa a yadda da walittakarsa da ɗariƙarsa, ma'ana ya zo da ɗariƙa a yadda da ita bayan ɗariƙar Shehu Tijjani, babu. Saboda me yasa? Saboda shi dukkan waliyi da ya ƙasaita a duniya na'ibi ne na wani annabi daga cikin annabawan Allah. Addu ɗariƙi auliya illahi ka addidi ne an bi'a illahi fa kulluhum ala hudan min rabbi wasiduhum rasuluna murabbi. Cewa adadin yawan ɗariƙun waliyai in ka ƙirga su adadin manzannin Allah ne, 313 manzannin Allah, haka adadin ɗariƙun waliyai ma 313 ne. Kowane waliyi shi na'ibi ne na wani annabi daga cikin annabawan Allah, sai dai in mutum bai sani ba ko ba a sanar da shi ba. To shi Shehu Tijjani shi ne yake na'ibantar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ma'ana tun da kujeran annabta an rufe. To amma shi yasa ma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ko a inda yake ba a samun ƙasaitar malanta, sai dai a same ta a wani waje. Saboda su ainihin shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ‘ya'yansa da jikokinsa su ne suka gaji sirrinsa sai.